To, ni ne na samu kwangila ta kawo taki a zamanin Shekarau.
Yana gwamnan jihar Kano?
Yana gwamnan jihar Kano a 2003. Da aka bani kwangila, na je bankin Tropical Commercial Bank, na nemi a bani kuɗi bashi in kawo kayan. Ban karɓi ko sisin kwabo ba fa, kuɗinsu yana gunsu. Dukkan inda na je neman kaya sai a ce ba za a karɓi letter of credit daga wannan banki ba, domin bankin yana da matsala da hukumomin Amurka.
Wato ba za a karɓi takardar bashi daga wannan banki.
Daga wannan bankin ba. Aka yi ta yi har shekara 3. Ni ban karɓi ko kwabo ba, kuɗinsu yana hannunsu. Su suke ake buɗe letter of credit daga gunsu. A dalilinsu ne aka ƙi karɓan kuɗin nan, domin kamar yadda ka sani, ai ba wanda zaka je gunshi yana da kayan sayarwa da kuɗinka ya hana ka. Sai aka aiko min da bill cewa ai ruwa ya taru na miliyan 349.
Daga ina?
Ban san daga inda kuɗin suka fito.
Ma'ana daga ina aka aiko maka da wannan Shi bankin Tropical.
Daga bankin, daga bankin. Eh, suka tafi kotu akan a tilasta ni in biya wannan kuɗi. To babu wani abin da daman na bayar ajiya idan an biya, domin su yarjejeniyar mu da su shine idan kaya ya zo za a biya kuɗin kayan ta hanyar su. To kaya bai zo ba, saboda haka babu zancen biya. Wannan shine suka kai ƙara kotu, ta ba su judgment.
Suka samu hukunci, kotu ta yanke hukunci.
Suka samu Hukunci na kotu. Wani irin judgment? Na ce ban yadda ba, na tafi kotun ɗaukaka ƙara, Court of Appeal.
Wace kotu ce ta yanke hukuncin farko, kuma wani hukunci aka yanke?
A nan Abuja, A wannan Abuja, cewa in biya su kuɗin. Ai ko ban karɓi kuɗi ba, tun da dai a takarda an yi min approve na bashi.
An amince.
An amince za a bani bashi. Ko da ba a bani kuɗin ba, zan biya kuɗin.
Kuma kai ka nema.
Na ce to wani irin fir'aunanci ne ake yi? Na ce ban yadda ba. Na ɗaukaka ƙara, sai kotun appeal court ta ce wannan ba daidai ba ne, ta bani judgment. Tunda ta bani judgment yau shekara guda, maimakon su ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli in ya so a yadda da abin da suka ce ko a yadda da abin da na ce, sai suka ƙi, sai suka koma baya high court, suka samo wannan takarda. Da yake abin siyasa ne, aka zo aka yi min wannan walakanci, aka kore ni daga gidana, da ni da wa'anda daga inda nake zaune, da ni da mutane fiye da 40 da muke kwana. Yanzu kila yau mu kwana a titi. Za mu zauna nan duk al'umma su zo su ga irin fir'aunanci da ake yi a ƙasar nan. Siyasa ce, ni ɗan adawa ne, duk yadda za a yi a tursasa ni. To ni ko bindiga aka ajiye a kaina, billahi lazi ba su isa ba. Kuma wannan gida da suka zo suka sawa lamba, yaya suka san gidana ne? Ofis ɗina da suka sa lamba, ya suka san nawa ne? Akwai sunana a cikin agunsu.
Amma gidanka ne ko ba gidanka ba ne?
Wannan kuma in an je kotu sa tabbatar. Ni dai ban da gida irin wannan, ina zaune a ciki. Haka haka za ofis ɗin in nawa ne, sai su je su tabbatarwa kotu su kwaci gidan mutane.
Dama tun farko shi kansa bashin da ka nema a wajen banki naira nawa ne?
Naira miliyan 170 da wani abu ne. Kuma ni da na kawo takin a lokacin, ni ma yanzu da na kai Ɗantata ko Dangote ko Abdulsamadu, dan da arziki zan yi. Ai ni suka zalunta.
Yanzu wani mataki za ka ɗauka?
Ai mataki mai sauƙi ne. Zan koma kotun wanda suka yaudara, suka ba su wannan umarni na a zo a tozarta ni, a walakanta ni. Sai ma na bi kadu na diya na abin da aka min. Kila arziki na ne ma Allah ya kawo.
Kana batun akwai siyasa cikin al'amarin nan, amma Matsala ce tsakaninka da banki.
Kai baka ga siyasa ba? Na ce baka ga siyasa.
Kuma bankin nan ba na siyasa ba ne.
Suwa suke juya akalar bankin? Su wane ne shugabannin bankin? Me alakan su da 'yan siyasa?
Su wane ne? Amma wannan zargi ne, harka ce ta kuɗi tsakaninka da su.
Zargi? Zargi, zargi, to suna bi na kuɗi ne? Na karɓi kuɗin su? Walakanci ne kawai ake saka tozarta ne. To Allah kaɗai zai iya tozarta ni, ba ɗan adam ba.